Fitowa ita kuma a Germany. Ita wai limamiyar Juma'a ce, ita ko ɗan kwalin ma ba a sawa. Sai ta ba da dalilanta, ta ce domin ta barrantar da wannan addinin namu daga tashaddud, zafafawa da wuce iyaka. Wato menene da Hausa? Shi ne dai kalmar da extremism. Mu ba mu zafafawa, ba mu da tsanani. Shi ne saƙon da take son gaya ma duniya. Haka ta ce cewa addinin Musulunci na da kyau, babu zafafawa, babu wani shishigi na tsanani a cikin shi. Rashin tsananin ya kai har ɗan kwali makar kusa. Kuma ku zo ku yi limanci, ku yi sallah ƙarƙashi na, ita kenan, ko ɗan kwali babu a kanta, da maza da mata duk a sahu guda. Banda wancan fa ta Amurka fa, waccan ba Misiriyan fa, wata ce kuma sabuwa yanzu kuma. To ku dai ku riƙe addini da ɗaɗɗan addini irin na da. Addinin da shine addinin da zai kai ka kabari ka samu nasara, amma ta biye ma addinin zamani, kuma kowa na da yanci, in ka soke ta a ce kai ne ɗan tsananin, dan ku dama take sallah ba ɗan kwali. To yanzu kun zo kuna sukanta, ku ne 'yan tsanani ke. Shi yasa ba abin da mutane suka faɗa ake bi ba, abin da gaskiya ta tabbatar ake bi. Annabi sallallahu alaihi ya yi sallah, yana da mataye, akwai wanda suke masu shekarunta, akwai bayan rasuwar shi akwai masu shekarunta, akwai wanda suka fita ilimi, akwai wanda suka fita son a gudan da addini tsanani, akwai duka waɗannan, amma ba wacce ta yi wannan. Shine sunna tarkiya da nake ta faɗi, sunnatuttar a bar abu ma sunna ne, idan ba su yi ba mu man kada mu yi, shi ma sunna ne. Ba wai yi ne kawai yake ɗaukar sunna ba, ya yi mu ma mu yi, a'a ya ƙi mu ma mu ƙi, shi ma sunna ne. To yana da kyau ya zamo mun kula da irin waɗannan abubuwa, dan da shi ne addinin mu yake yin kyau. Mu shiga kabari, alhamdulillah, da kalmar sunna ake samu kabari ba. Bismillahi ala sunnati rasulillah. Wato takadirin shine da sunan Allah akan sunnar Manzon Allah muke ajiye wannan bawa naka cikin kabarin shi ya Allah, akan sunnan da annabi ya zo da mana da shi. Wannan ya rayu akan sunna, shi ma gashi yana shiga kabari ya Allah. To idan shaidan ya lalumo ya dai shigo ya lalata maka alaƙarka da Allah ta gurin rashin bin sunna, ya gama da kai. Sunna ta zo maka abin kyama a zuci, ya gama da kai. Daɗin abin shine ko ka ƙi sunna ko ka bi sunna, ba a ƙara maka kwana ɗaya. In lokacin ya zo sai ka tafi. To ka kai kanka kafin a kamo ka mana, ka kai kanka wurin Allah kafin ya kamo ka. Ai ko ina jin 'yan sanda ko kotu, in ka kai kanka ana ɗan rage maka ɗan laifi, cewa ka rage mana wahala, ko kai ikirari baka wahalar da alƙali ba, sai loya ya amfani da wannan ya ce kaga bai wahalar da kotu ba, da wannan muna roƙon a yi mishi kaza. To haka nan ya kamata ka kai kanka. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a wata madakata yana jiranka, kana zuwa zai riƙe ka. A ranar kuma ba amfanin tuba. Haka Fir'auna ya faru da shi. Shi a tsakiyar ƙarfin mulki yake a lokacin, zai je hukunta Musa alaihi salam, ya fada ruwa da sojojin shi da 'yan sanda da ƙarfin makami da motocin yaƙi na shi. A tsakiyar wannan sai Allah ya kama shi. Yana nan a madakata dama yana jiran sai ya zo daidai nan, a nan aka rubuta za a kama shi. Yana zuwa sai Allah ya cafke shi. Yana ganin Allah ya kama shi ya ce amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin ko muslimina. Na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi ya Allah, ni ma na musulunta. A daidai bayan da aka kama shi yake faɗin wannan. Allah ya ƙi karɓar tuban shi. Da wannan malamai suka ce Allah ba zai karɓi tubanka ba a lokacin da ka yi tuban da baka da ikon yin laifin.
To in ma an bashi zai iya ƙara laifin ne? Ai ba zai iya kuma ƙara cutar da Musa alaihi salam ba tunda an kama shi yanzu. Mai kamu na gaskiya ya kama shi, akhdhu azizin muqtadir, ya riga ya kama shi, shi ba zai iya wani motsi ba. To shine aka ce duk wanda ya ga mutuwa sai ya ce ya tuba, ai ba tuba yi ba ai. To da ba zai iya laifin ne? Ko ɓarawon da ya makance ba zai iya zuwa laifin ba, ya ce ai yanzu na tuba da sata. To ai dama ba za ka iya zuwa ba, kuma ba za ka iya ganin abin ba ma balle ka ɗauka. Ko ya gurgunce ya ce yanzu ya tuba, wannan duka ba tuba ba ne, don ba zai ma iya yin laifin ba, ba a karɓan wannan. Ko mazinacin da ya zamo ya tsufa ko sha'awar shi ta mutu sai ya ce ya tuba da zina, wannan duka ba tuba ba ne, yana nan a mazinacin shi duk da bai iya yi, amma kuma an riƙe shi da laifin haka, haka zai haɗu da Allah dan bai tuba ba. Shi yasa malami Ahlar yake cewa sharaɗinta shine wa ya tuba fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, a lokacin laifin zai tuba, ba wai bayan ya wuce ko ba zai iya ba. Ala ayyi halin, wannan irin abubuwa da suke faruwa duka za mu dawo amsansu shine wa alaikum bidinikum al-atiq, addininku na da sai ka huta a nan. Fauzan al-Fauzan ya bayani nan wajen, bari mu tafi a gurguje tun da duka bayani ya gabata insha Allah. Qawluhu wa man iktasara ala sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, faɗin Malam Barbahari duk wanda ya takaita akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma kana alaihi ashabuhu wal jama'a, da abin da sahabbai da jama'a suke kai, falaja ala ahli al-bid'ah kulliha, yayi nasara da rinjaye akan duk yan bid'a. Man thabata ala hadhihi al-usul al-azima, duk wanda ya tabbata akan wannan asali wanda yake mai girma na riko da sunna, alal qur'ani wa ala sunna, wato kan qur'ani da sunna, wa ala ma kana alaihi jama'atul muslimina, da kuma tsayawa kan abin da musulmi suke kai na asali na farko ba na yau ba. Huwa al-ijma'u ala al-haqqi, wato haɗuwa akan gaskiya kenan. Fa innahu yafluju ahlal batili, zai yi nasara akan yan bid'a ko mabannata dukkaninsu. Ya'ani abin da yake nufi yaqsimuhum wa yakunu ma'ahu al-haqqu dunahum, zai zamo yaron jaye su, ya zamo shi gaskiya ke tare da shi ba su ba, walau kanu kathirina, ko da suna da yawa, in ji Malam Fauzan. Qauluhu, Shaykhul Fauzan yake cewa wastaraha badanuhu wa salima lahu dinuhu insha Allah. Faɗin Barbahari cewa jikin shi zai huta yanzu tunda ya zaɓi sunna, sannan kuma addinin shi zai tsira in Allah ya so. Man kana alal kitabi was sunnati ma'a jama'atul muslimina, duk wanda ya kasance kan alqur'ani da sunna tare da jama'an musulmi, salima lahu badanuhu wa dinuhu walau kana wahidan, jikin shi da ƙwaƙwalwa da komai addinin shi zai tsira ko da kwa shi kadai ne bai da jama'a. Ana kyaman shi a unguwa ko a gida ko a gari, yi haƙuri to zai kuɓuta, domin mafi kubutan da jiki shine ba azaban kabari ba azaban wuta. Wa aidan yantasiru ala ahli al-batil bil hujjati wal burhan, kuma zai zamo yana samun nasara kan yan bid'a da mabannata yan san zuciya da hujjoji da burhan. Sai ga kai dan kankani amma karin jaye manya. Malam Ibrahim da ya zo daga Ghana anan ya zauna ya mana wa'azi a wannan kujera, da ka tura wurin 10 aka tara mai. Wannan yana da PhD akan usulul fiqh, wannan yana da PhD akan abin nan tauhidi, wannan yana da PhD akan larabci, wannan yana da PhD kan da'awa. Haka aka tara mai su, shi kuma shi kadai. Wani mai PhD ne daga Sokoto ya tura mishi su 'yan Ikwan ne, cewa su rinjaye shi ya bar wannan da'awa ta musulmin farko ya dawo harkar Ikwan, irin wannan 'yan siyasar Misira masu labarin mulki, su sha'anin mulki kawai, a kama kujerar minista, a kama kujerar gwamna, a kama kujerar shugaban ƙasa. Su sun takaita musulunci nasarar shi ya kai ga kujeru. Wannan sun ma musulunci mummunan fahimta, sun takaita manufar. Inda kujeru ne ake nufi, Musa alaihi salam da Fir'auna ya mutu a idon shi, ai sai ya dawo garin ya shiga fadan Fir'auna ya hau kan kujerar. Da ita ce gaya, wato ita ce manufa ta ƙarshe.
Ai da Musa alayhi salam ya dawo ya hau kujerar Fir'auna, yanzu shine Fir'auna, amma bai kula kujerar ba. Su kuma mutanen Fir'auna suka naɗa Fir'auna sabo, ma'anan Fir'auna sarki, ba sunan shi ba ne na yanka wanda uwan shi ta same. Aka naɗa sabon Fir'auna, ya ci gaba da mulkin shi akan al'adunsu can. Shi ko Musa alayhi salam aikin shi ya cika, an ce ne ya tafi da Bani Isra'ila, kuma ya kwashe su ya gaba da su, har ruwa ya tsage ya wuce da su, ya cika aikin shi. Shi kuma wancan ya imani ya ƙi ya mutu, shikenan ya gama. Ya tafi ya ci gaba da gina Bani Isra'ila da ilmantar da su da ba su tarbiyya, ba manufan kujera ba. Ala ayyi halin dai aka tara mai da katura, dukkanin da katuran nan babu mai dalili kwakwara ko ɗaya. Ana yin cikin dare haka aka kashe daren nan, ana cikin abin nan sai wani doktor ya dan ba da uzuri, ya ce ya kunna taban shi sigari, ya sha sigarin shi ya ƙoshi, ya dawo a ci gaba. Ina albarka a ilimi? Ina albarka ma ga ilimi? To irin waɗannan ne dukka sun kasa yin komai, ba abin da za su iya. Shine Nasiruddin Albani wani lokaci sun ba shi haushi sai ya ce dukkanin dakatura an raddu ala dakatura, haka zai rubuta ce ga raddi akan yan dakatura masu PhD cikin hadisi ma duk sun taru sun kasa gane hadisin nan da ifi ne, sun ce wai sahihi. Shi kuma primary school certificate yake da shi, amma ga shi duk ya ilimin shi kadai ya samar da abin da jami'a kacokal ba ta iya samarwa ba, shi kuma shi kadai, amma ya samar da abin da jami'o'i sun kasa samarwa. Karatun addini ko kuna kiyasan shi cikin sha'anin boko da tsare-tsaren boko ba zai shiga ba, tsarin shi daban ne, tsarin shi daban ne. Su Ibn al-Usaimin wani da katura yake da shi ko wani doktora yake da shi, amma shi kadai ya samar da jami'a, shi kadai a ilimanci. Sauki sauki mu ce Fauzan al-Fauzan shi dama doktor ne, ko Sheikh Rabi doktor ne, ko mu ce professor ne ma, dan shi ma doktor din ne ko professor ma, saboda daɗewarsu cikin ilimi dama a jami'a suke zaune nan, iliminsu da da'awarsu don nan tabbazu misali. To amma in ka shigo su Bin Baz, wani abin nan za ka ci, ko Malam Gumi a nan misali, sun tsananin karatun shi diploma ne. Shi karatun addini babu ruwan da certificate ɗinka, certificate ɗinka baya wani tasiri nan. Kai me kake da shi, me kake riƙe da shi, me aƙida ka, shi kenan. Kada ku riƙa yaudaruwa da wannan certificate ko shahada ko wani abu a addini. Hujjanka hujja ne ake so a addini. To wannan gashi duk an tara mishi su, amma ba abin da suka iya kawowa na dalili sai kame kame, wai cewa ka san an da addinin nan lalibe ne, ba a san ina nasara take ba. Wannan gaskiya ce? Lalibe ne? Ai annabi in dai lalibe ne ba amfanin kawo mana annabi, ai yayi mana bayani sai a bar mu ta lalibe. Amma khairan insha Allah. Haka Muhammad bin Abdullah ya faɗa shi ma, ya ce kai kaɗai sai ka rinjayi shehunansu guda kaza saboda dalili da ka riƙe. To haka nan wannan magana ɗaya take ta maimaita kanta. وما جماعة المسلمين سمع له بدنه ودينه ولو كان واحدا، وأيضا ينتصر على أهل الباطل بالحجة والبرهان لأنهم ليس عندهم إلا شبهات وتزييف. ما لن يتباسل da komai sai shubuhohi da kame-kame. Haka kuma abin yake da gaske. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam sataftariqu ummati, faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa al'umma za ta rabu, ar rasul sallallahu alaihi wasallam akhbara khabran ma'anahu at-tahzir. Manzo Allah ya ba mu labari abin da yake nufi yana tsoratar da mu. Ma'anan za mu rabu kashi 70 da wani abu, yana tsoratar da mu kar mu zamo cikin wannan karkasuwan ne, mu zamo cikin ɗayan nan da bata karsu ba gaba ɗaya. Yukhbiru anil mustaqbali wa ma yahdusu min ajli maslahatil muslimina, wato yana ba da labari ne game da abin da zai faru nan gaba a cikin sha'anin maslahan musulmi, wa an yakunu ala basiratin, kuma su zamo akan basira da kula. Fa akhbara annahu sayahsulu ikhtilafun, annabi ya ce saɓani zai yawaita cikin addini, wa tafarruqun, da karkasuwa kowa da nashi jama'an, hatta iza hadasa haza.